Wannan littafi dai sunansa Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya. Kuma marubuciyar wannan littafi ita ce Bilkisu H. Muhammad. Kuma marubuciyar ta fara rubutun littafin nata ne da cewa, Malam, ni fa na fi son 'yar da bata da uwa bata da uba. Don ba na son sai mun kiwata ta ta zama mutum iyayen nata su ce za su karɓe ta. Kwantar da hankalinki Hajiya. Wai shin baki ji sunan gun ba ne? Nan gidan marayun 'ya'ya ne waɗanda ba su da iyaye ake kawo su nan, ko kuma yaran da iyayensu suka gudu suka bar su. Yanzu bari na kawo miki yaran ki zaɓa. Yanzu kamar 'yar shekara nawa kike so? Ta juya ga saurayin da ke zaune kusa da ita ta ce, Habibina, kamar 'yar shekara nawa za mu ɗauka? Nabila, a ganina aike ya cancanta ki zaɓa. Ta yi fari da idanta cikin wani irin salo. Shikenan Habibina, na gode. Ta juya ga mutumin. Ina ganin ka kawo mana yara 'yan shekaru shida shida, idan ya so sai na zaɓa a cikinsu. Bayan mutumin ya bar gun ba a fi minti 10 ba sai gashi tare da yara guda biyar kyawawa. To ga su uwar gida. Ta dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ta tattara hankalinta akan wata 'yar kyakkyawar yarinya. Malam, waccan balarabiyar nake so. Tun kan aje ko ina sai na ji ta shiga raina. Mutumin ya murmushi ya ce, Hajiya, ba dai balarabiya ba ce sai dai shuwa. Ta ɗanyi tattaki har inda yarinyar take ta janyo ta jikinta. Yaya sunanki? Ni suna na Rumaisa. Good, Rumaisa, how old are you? I am 5 years old. Good, ashe ‘yar tawa baturiya ce. Yaya ka gani Habibina, na san kai kanka ‘yar tawa ta yi maka. Kasancewar shi bai cika son surutu ba, bai tanka mata ba. Ta sake tambayar mutumin, yanzu ka tabbata wannan ‘yar ba ta da mahaifa? I, a gaskiya babu, domin ita wannan uwarta ta rasu gurin haihuwarta. Ta tari numfashinsa. To ubanta fa ko danginta? I to ni ma ba zan ce ga inda suke ba, domin asalin mahaifiyarta mahaukaciya ce. Kin ga kuwa ba lallai ne mu san danginta ba. Ni a tunanina ma ba 'yar garin nan ba ce. Domin da 'yar garin nan ce da yanzu an ji labarin 'yan uwanta. Bayan sun gama cike takardun sai da mutumin ya umarce su da su alkawarin cewa za su riƙe Rumaisa tsakaninsu da Allah. Cikin sati ɗaya Nazir ya sassaya wa Rumaisa kayayyakin da za ta buƙata. Daga kan kayan sawa har izuwa na kwalliya da kayan wasan yara. Jinta suke kamar 'yar da suka haifa. A cikin satin suka saka ta a makarantar boko da Islamiyya. Misalin ƙarfe 1 na rana Nabila na kwance akan doguwar kujera. Sallamar Rumaisa ce ya sa shi saurin tashi ya miƙe tsaye domin tarbarta. A guje ta ƙaraso ta faɗa jikinsa. Ɗaga ta ya sama cak ya shiga juyi da ita. My Rumaisa, I miss you. Ya sumbaci kuncinta sannan ya dire ta, ta sake ƙarasowa gun Nabila ta faɗa jikinta. Oh Rumaisa, za ki ɓalla antin taki? Sorry anti. Ta nuna hancinta. Anti, yau baki min irin na yaya ba, zan fa yi kuka. A'a bebi na, kada ki kuka, bari na miki. Ita ma sai ta sumbace ta. Nabila, maza ki shirya ta, za ta raka ni gida. Jin ya ambaci gidansu sai ta yi kicin kicin ta ɓata rai. A gaskiya ba na son ka kai min ya wannan gidan. Ni idan muna hira ma ba na son in ji kana ambaton wannan gidan. Ke? Ashe ba ki da hankali? Gidan namu? Ba zan faso ki faɗa ba. Eh, ai na san gidanku ne, amma dai ai ni ba gidanmu ba ne ko? Kuma ina buƙatar ka gane hakan. Don haka ba zan shirya ta ba idan ka matsu ka shirya ta da kanka, tunda ai kana da hannu. Ganin irin kallon da Rumaisa take musu ne ya saka shi kasa tanka mata. Ya san cewa Rumaisa yarinya ce mai wayo, ba kuma ya son ta fahimci irin zaman da suke da Nabila. Kwafaye ya janyo hannunta ya kai ta toilet ya mata wanka ya shirya ta tsaf cikin ƙananan kaya. Mukullin motarsa ya ɗauka a kan TV ya janyo hannun Rumaisa suka yi waje. Ita kuwa gimbiyar sai ta bi su da harara. Alhaji Musa babba ne a ma'aikatar da ta shafi harkokin da suka shafi ƙasar waje, wato famanan sakatare. Yana da mata Hajiya Amina da 'ya'ya biyar.
'Yarsa ta fara sunanta Hajiya Halima, tana auren wani babban ɗan kasuwa mai suna Alhaji Saminu. A halin yanzu tana da 'ya'ya uku, Fahad da Musa sai ƙaramarsu Ilham. Suna zaune ne a unguwar Sabon Titi. Sai mai binta Nazir. Mai bin Nazir kuma ita ce Khadija. Ita kuma tana aure ne a Sharaɗa, kusan unguwarsu ɗaya da iyayen nata. Mai binta kuma ita ce Razina, sai 'yar autarsu 'yar kimanin shekaru 10. Nazir shi kaɗai ne ɗa namiji a gun Alhaji Musa, don haka suka tattara soyayyar duniyar nan suka ɗora a kansa. A halin yanzu Nazir yana da shekaru 25. Ya yi makaranta a ƙasar waje. Kuma a halin da ake ciki yanzu darakta ne a ma'aikatar matatar mai a Lagos. In ya tafi Lagos yakan yi wata 3, wani jikon har yakan yi 5 bai dawo ba. Wani lokacin kuma ko wata ɗaya baya yi. Nazir sun haɗu ne da Nabila a gun wani fati da abokinsa ya gayyace shi. Nabila tana ɗora ido a kansa sai ta ji duk duniyan nan babu wanda take so ya zame mata miji a karo na biyu sai shi. Nabila ta taɓa yin aure shekaru 3 da suka wuce. Auren nata kuma ya mutu. Bata haihu da mijin nata ba. A lokacin da ta ɗora idonta akan Nazir sai da ta bi diddigi ta san gun aikinsa. Har Lagos ɗin ta dinga bin sa, ta dinga kuma shiga malamai da bokaye har sai da ta ja ra'ayinsa. Ya ji duk duniyan nan ba shi da wadda yake so sai ita. Idan ba ita ba, ba zai iya yin aure ba. Babu kuma inda iyayensa ba su yi akan hakan ya rabu da ita ba, ya nemi wata daidai shi, domin Nabila ta girme masa nesa ba kusa ba, amma ya ƙi. Domin a lokacin Nabila shekarunta 33. Sai dai kasancewarta gogaggiya ce kuma 'yar duniya, idan ka ganta sai ka zaci 'yar shekaru 20 ce. Amma duk irin maganar da suka yi masa yaƙi. Ganin cewar yaƙi ne sai suka sakar masa ƙota da sharaɗin cewa in har wani abu ya biyo baya babu ruwansu. Da wannan sharaɗin aka ɗaura auren nasu. Suka tare a danƙareren gidansa na Sharaɗa Ja'in. Bayan biki an shafa shekaru 2 babu alamar samun haihuwa a tare da ita. Hakan ne ya sa ta nemi shawara akan su je gidan marayu su samo 'ya wacce za su riƙe a matsayin 'yarsu. Kasancewar sai yadda ta yi da shi saboda shakkarta da yake yi ya amince. Nabila mace ce hakima mai isa da son mulki, gashi kuma ba ta ganin kowa da gashi. Idan ka ji dariyarta da mijinta ne ko da danginta ko kuma ƙawayenta. Nabila wankan tarwaɗa ce mai ɗan jiki, tana da matsakaicin kyau. Akwai ta da lalaci da son jiki. Yayin da shi Nazir yake fari dogo amma ba can ba, kuma yana da jikinsa daidai misali. Nazir su ne irin mazajen da ake kira one in town. Yana da manyan idanu masu kama da mai jin barci, wato sexy eyes. Kai, a taƙaice Nazir ya haɗu ƙarshen haɗuwa ma. Yanzu nan abbanka ya ce zai maka waya. Umma lafiya? Nazir ya tambaya. Lafiya ƙalau, gani yayi yau kwana 2 baka ɓullo gidan nan ba. Kuma cewa ya san kana gari. Ya sosa ƙeya cikin yanayin jin kunya ya ce, Umma lafiya ƙalau, ayyuka ne suka yi min yawa. Hajiya Amina ta taɓa baki ta ce, haka dai, to ina ka baro hakimar taka? Ya murmushi, shigowar Alhaji Musa ce ta katse musu zancen nasu. Zama ya a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ya haɗe rai. Abba ina yini? Ya amsa a ciki lafiya. Bayan sun ɗan yi shiru na ɗan lokaci, Alhaji Musa ya katse shirin da faɗin. Na ga alama nan gaba saka ce ba mu muka haife ka ba. Nazir, idan kai wasa sai na shayar da kai mamaki. Mutumin banza, mutumin wofi. A yi haƙuri Abba, insha Allahu hakan ba za ta sake kasancewa ba, ba kuma za ta sake faruwa ba. Hajiya Amina ta sa baki ta ce, sai ka yi haƙuri Alhaji, tunda dai ya gane kuskurensa. Rumaisa ce ta miƙe ta ce, yaya tashi mu tafi gida. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kanta. Ka gani na sha'afa ma ban tambaye ka ba wannan yarinyar fa. Ya rasa me zai ce musu, kuma shi ba abin ya musu ƙarya ba. Cikin sarƙewar murya ya ce, a gidan marayun yara muka ɗauko ta. Gaba ɗayansu suka hau salati. Lallai Nasir shikenan ka zama bawan mace. Sai abin da ta ce da kai, mu yanzu ba mu da sauran amfani a gunka. Ai shikenan duniya ce sai kai ta yi. Shi ku Alhaji Musa ma mamaki ya hana shi cewa komai.
Hajiya Binta ce ta sake cewa, ai shikenan, wato dan ba ta haihuwa shine za ta saka ka ku je gidan marayu ku ɗauko 'yar da ba ku san irinta ba ko? Kuma ba ku san asalinta ba. Shaɓɗijan shikenan Nazir. Amma a gaskiya ina tausaya wa rayuwarka. To ina tabbatar maka da cewar idan har baka mayar da ita ba, babu mu babu kai. Wasu irin zafafan hawaye suka shiga sarabto a fuskarsa. Domin san da yake yi wa Rumaisa ya girmama, jinta yake kamar ‘yar uwarsa ta jini. Bai jin zai amince da batun ummansa. Ganin halin da yayan nata ya shiga ne Rumaisa sai ta faɗa jikinsa tana shashshekar kuka. Yaya ka yi haƙuri, umma ki yi haƙuri, kada ki yi fushi da yayana. Ta miƙe ta ƙara sagon Hajiya Amina ta kwantar da kanta akan cinyarta ta ce, umma ke ce umman mu ni da yayana, ki yi haƙuri ki daina saka shi kuka kin ji? Waɗannan kalamai nata suka sa jikin Hajiya Amina ya sanyi, bata san sa'ad da ta rungume ta ba. A hankali ƙaunar Rumaisa ya dinga ratsa mata zuciya. Shikenan na daina sa yayan naki kuka, hakan yayi miki? Alhaji Musa ya ce tunda ya riga ya karɓo ta sai mu yi haƙuri domin ɗa na kowa ne, Allah ya taya ku riƙo. Ganin iyayensa sun sauko sai hankalinsa ya kwanta, ba shi ya bar gidan ba sai da suka ci abincin dare. Misalin ƙarfe 10 na dare suka isa gida. A lokacin Rumaisa ta riga ta yi barci tun a cikin mota. Cicciɓarta ya nufi ɗakinta da ita, ya kwantar da ita haɗi da yi mata ‘yan addu'o'i sannan ya nufi ɗakinsu. Kwance take a kan gado. Tana jin motsin shigowarsa ta yi saurin rufe ido. Bai bi ta kanta ba, bathroom ya faɗa ya watsa ruwa a jikinsa. Da asuba ya tashi ya sallah bayan ya yi lazumi kamar yadda ya saba sai ya nufi ɗakin Rumaisa. Da ya ɗan leƙa ga mamakinsa sai ya ganta tana ta mutsu-mutsu. Cikin sauri ya ƙara sagunta ya shiga tashinta. Rumaisa, Rumaisa, da ƙyar ta amsa na'am yaya. Rumaisa menene? Yaya fitsari nake ji. Cikin sauri ya cicciɓe ta ya yi toilet da ita. Yana tsaye a kanta har ta gama fitsarin ya daɗa cicciɓarta ya mai da ita ya lulluɓe ta da lallausan bargonta. Sannan ya sumbace ta a kuncinta. Ya koma ɗakinsa ya kalli Nabila a kwance take ko alamar tashi ba ta yi ba. A hankali ya shiga tashinta. Wai kai Nazir menene? Ki tashi ki sallah. Ni dai sai da safe zan yi. Haba Nabila. To sallar idan kai ne mai karɓa idan na yi da safen ka watso min abina. Da jin haka ya san neman faɗa take babu shiri ya tsuke bakinsa. Washe gari bai farka ba sai misalin ƙarfe 9. Bai tsaya wata wata ba ya faɗa bathroom. Sai da ya gama shiryawa cikin ƙananan kaya ya nufi sitting room. Hakimar tana kwance ta ci uban kwalliya, gefenta Rumaisa ce a cikin kayan makaranta. Janyo kujera ya zauna dab da ita, yaya aka yi ne madan babu gaisuwa? Wani irin kallo ta watso masa. Haba gimbiyata, me yayi zafi a saki fuskar nan mana? Kin san yau zan tafi ko kin fi son na tafi da ɓacin ranki? Ta wani sake watso masa wani arnan kallo wanda ya tayar masa da tsigar jikinsa. Haba gimbiyata, ki magana mana. Idan wani laifi na yi miki, ai min afuwa, tuba nake. Rumaisa kin ga antinki ta yi fushi da yayan naki. Yaya antina bata fushi da mu ba, ka manta ne antina fa tana son yayana. Dariya ta yi masifar basu, babu shiri dai gaba ɗayansu suka ɗora da yawwa gimbiyata. Ai kin ga da kika yi fara'a har kin yi kyau. Amma da irin wannan haɗarin da kika yi ai sai ki haifar min da ciwon zuciya. Wallahi ko kaɗan ba na son ganin ɓacin ranki. Habibi, na ji kana cewa yanzu yau wai za ka tafi, da gaske kake? Ni ma Nabila ba a san raina zan tafi ba. Yanzu nan aka yi min waya daga can Lagos ɗin cewa na yi maza na taho yau. Na ma nemi su yi min afuwa na taho gobe suka ƙi. Jin haka ne ya sa ta aje cokalin da ke hannunta ta bargun ɗakinta ta shige. Cikin sauri ya rufa mata baya. Tsugunne yake a gabanta. Haba Nabila, ni ba na son saurin fishin nan naki. Yanzu kin san muddin na ƙi zuwa komai na iya faruwa, ki yi haƙuri insha Allahu zan yi ƙoƙarin na ga na dawo da wuri kin ji?
Ni dai gaskiya Habibi na, idan har kana son ganin kwanciyar hankali na, to mu tafi tare. Haba Nabila, ta yaya zan tafi da ke? Haka ake yi? Da a ce ina da gida a can, babu abin da zai hana ni zuwa da ke. Ni kaina ba na jin daɗin nisantar junan da muke yi. Ta yatsuna fuska ta ce, babu wani nan. Na san iyayenka ne suka hana ka zuwa da ni. Da in ka yi niyya ai ko hotel ka iya kama mana. Nabila ta kenan, har yanzu baki fahimci iyayena ba. Ina son ki sa a ranki cewar ba wai ƙaunarki ne ba su yi ba. Amma za ki gane gaskiya nan gaba, ni zan tafi, lokaci yana ƙara ƙure min. Da kansa ya harhaɗa kayansa ba tare da ta taimaka masa ba. Wannan abu ya sosa masa rai, babu dai yadda zai yi ne kasancewar tafi ƙarfinsa. A yi rare hajiya ta, muna murza ranmu yadda ranmu ke so. Nabila ta cafe ta ce, ke kuwa Hafsa, ai lokacinmu ne fa. Mazan nan in ba da haka ba sai su mayar da mu bayi. Don haka mu ma kafin mazajen namu su mayar da mu bayin, gara mu fara mayar da su. Gaba ɗaya suka ɗaushewa haɗi da tafi. Aisha wacce tun da suka fara bata tsoma musu baki ba ta numfasa ta ce, ai ni a ganina duk na fi ku morewa. Domin yadda nake juya Alhaji, ku kanku idan kuka gani sai kun jinjina min. Dan kara idan na ajiye baya iya tsallakawa sai da izini na.